Idan ka duba cikin Talbisu Iblis na Ibn Jauzi, ya kawo wata hadisa da ta faru a zamanin Bani Isra'ila. Wasu yan uwa ne su uku, suna da yar uwarsu mace. Za su tafi tafiya ta neman kuɗi, sai suka rasa to wajen wa za su bar wannan yar uwa tasu. To akwai wani malami mai ƙoƙarin addini cikin malaman Bani Isra'ila. A lokacin ba a san malami mai ƙoƙarin addini kamar shi ba. Sai suka ga babu bawan Allah, waliyin Allah da ya kamata su kawo kanwarsu nan su bashi, kuma budurwa ce, su bashi ya lura musu da ita kamin su dawo kamar shi. Suka zo suka same suka ce, akramaka Allah, muna roko, ga kanwarmu muna so ta zauna a wajenka, ka lura mana da ita. Idan ta zauna ka lura mana da ita, ga inda za mu je za mu kai tsawon lokaci kaza kamin mu dawo. Suna faɗa masa, ya ce subhanallah, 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 za ku zo mana da abin da zai shagaltar da ibada, ba zai yi ba. Suka yi ta lallashin sa, da kyar ya amince. Yace to shikenan. A gefen masallacinsa bene ne, shi a sama yake, amma a ƙasan masallacin akwai ɗaki. Sai ce to a sanya ta aure a wurin, za ta rinka zaunawa ta ci gaba da ibada, shi kuma shi zai rinka turo mata da abinci. Saboda haka kullum zai fiddo abinci ya aje a matakalar sauma'asa, ita kuma sai ta zo ta ɗauka, sai ta koma ta je ta ci abinci, tana zaune ita kadai. Da aka daɗe aka daɗe, sai shaidan ya zo ya same shi ya ce, ka ganka mutumin kirki, wannan baiwar Allah an baka amana ka riƙe kuma kana taimaka mata, sai dai me zai hana kirkin naka ka ƙara faɗaɗa shi? Yanzu yaushe za a ce kullum a matsayin ta na mace sai ta fito ta zo nan gurin ta ɗauki abinci, mutane suna ganin ta? Ai ba a kare darajar ta ba, a kare martabar ta ba. Ka rinka ɗaukar abincin ka kai mata ƙofar ɗakin ta, sai ta ɗauka kawai sai ta shiga ciki. Shedan ya zo da shawara mai kyau ko bai zo da shawara mai kyau ba? Laifi shedan ya ce ya aikata ko abu mai kyau ya ce masa yi? Kawai sai amince. Daga nan sai ya ɗauko abinci sai ya kai mata ƙofar ɗaki, ita kuma sai ta fito ta ɗauka. Ana nan, ana nan, ana nan, bayan ƙara daɗewa sai shaidan ya ce, haba, ya kamata ka zama mai sassauci. Wannan baiwar Allah amana aka baka, ka bar ta ita kaɗai tana zaune, bata da wanda yake magana da ita. Ai kaɗaici shi ma bala'i ne. Ka cika ladar ka mana, ka rinka ɗan yin magana da ita. To da wannan shawarar ta zo kuma sai ya dai ji bai gane ba. Can dai sai ce to ya amince, amma dai ba zai je inda take ba, sai dai daga sama sai ya magana da ita, ya ce wance, ta ce na'am, ya kaza kaza kaza, sai su ɗan yi taɗi, ita tana sama shi yana ƙasa. Sai shaidan sai sake da yana cewa to ya kana sama tana ƙasa, kana magana tana ɗaukaka murya mutane suna ji, ai muryar mace fitina ce, ai bai kamata ba, wannan na iya haddasa fitina, ka rinka saukowa mana ka zo inda take ku rinka yin magana. Ana faɗin wannan sai ya ɗauka cewa wannan abu ne mai kyau zai yi, abin da zai yi biyayya ne ga Allah. Nan take sai ya zama yana yanzu shi zai rinka saukowa, sai ya zo bakin ƙofar ɗakin ta tana ciki, shi kuma yana waje, sai su ɗan yi taɗi, sai ya koma ci gaba da ibada. Daga nan shaidan sai ya ce masa, haba yo, kana ciki tana waje, ai duk dai matsala ce, ka rinka shiga daga ciki mana sai ku ɗan tattauna, ka zama mai tausayi mai sauƙaƙaƙen zuciya. Sai ya ji ya amince. Daga nan sai ya rinka shigowa ciki, sai zo su zauna suna taɗi, ana magana, ana ɗan dariya, ana ɗan fara'a, ana ɗan walwala. To shedan sai rinka zagayowa ana ce masa, kai yarinyar nan kyakkyawa ce fa, kalli idanunta, kalli kumatunta, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza, kalli kaza. Bala'i ya fara shigowa ko bai fara shigowa ba? Dama ka'idar kenan. Ha? Nazratun, ha? Fabtisamatun, fa kalamun, fa mau'idun, falika. Kallo ne kawai za a fara yi, sai a samu murmushi, sai magana ta shigo, sai ka ji appointment, ƙarshe sai zina ta auku. Wannan shi yasa shaidan sai ya fara ƙawata masa ita. Kamin ya ankara sai gashi wannan aka raba kallahu mai ƙoƙarin ibada ya fara zina da wannan yarinya. Yana zina da ita, kamin ankara ya bata ciki, ya rasa inda zai sa kanshi. Bai da tunanin me zai yi ba har ciki ya girma har ta haihu. Bayan ta haihu shaidan ya zo ya same shi ya ce, to kai yanzu ƴan uwan wannan mata idan suka da suka samu ka yi mata ciki, ai za ka ga bala'i, za su tona maka asiri, mutuncin ka zai zube da kimar ka, duk masu girmama ka za su watsar da kai, ka shiga uku, ka shiga bala'i. Ka ɗauki mataki. Wani mataki ya kamata ya ɗauka? Shaidan ya ce ka kashe yaron. In ka kashe yaron ai maganar ta kare. Kawai sai kama yaron ya yanka shi. Kun ga daga yadda shaidan ya fara tahowa da shi har ya kawo shi nan. Bayan ya kashe yaron sai shaidan ya zo ya ce ka shiga uku, ai yanzu ne ka shiga bala'i.
Yau kayi zina da ita kuma kayan kaɗanta, ai dole ta ba da labari. Yanzu bala'in ma ya karu har da kisan kai kai. In kana so maganar nan ta mutu kurun kus, ita ma kashe ta. Kawai tana bacci ya zo ya sa mata wuka, ita ma ya ɗauki gawar yaron da gawar ta ya je zuba a cikin wata rijiya ya rufe da dutse. Ba ne ba sai ga wayannan yan uwa sun dawo. Suna zuwa, ina kanwar mu? Yace Allah sarki ba ku nan, Allah ya mata rasuwa. Dama ya je ya nuna wani kabarin ƙarya, ya je nuna masa, ya ce ga kabarin nan. Ya ta kuka, suka yi ta kuka, aka roƙa mata gafara, suka kama hanya suka tafi. Suna zuwa suna kwanta suna bacci, sai shaɗan ya zo musu da daddare. Ya zo bai ce kai ina yarwarku? Ya je ta rasu. Ya ce ƙarya ne, shi ya kashe ta, kuma kaji inda ya binne ta, ku je ku tona za ku ga gawa. Shedan sai ya zo ya tona masa asiri. Sai suka zo suka ce ba su yadda ba, suka kawo malamin. Ana buɗa wurin kuma sai ga inda ya jefa gawarta da gawar jaririn duka. Kamin ai haka labari ya yadu. Kan ai haka an likida wa malami duka, aka zo da shi gaban sarki, aka ce hukuncin sa hukuncin kisa, maza a je a tsire shi. An zo za a tsire shi, sai ga shedan ya zo ya ce to kaga duk hatsarin nan da ka shiga ni na saka, kuma zan tsallakar da kai, amma sharadi shine ka mun sujada. Yace ya zan iya maka sujada? Yace ka dan sun koyar da kanka, komin kankanta sa da niyya ka mun sujada ya wadatar, ko dan sun koyar da kanka kai ba sai ka duka ba. Kawai sai dan ya haka ya sun koyar da kanshi, shikenan sai shedan ya ce na gama da kai, yanzu ka zama mushriki, jahannama, babu sauran gafara tsakaninka da Allah. Daga ina shedan ya fara tawowa da shi? To wannan shine hanyar da shedan yake bi. Yakan bi ne bitadarruj, ba wai lokaci ɗaya ne zai ce maka gaban naka aikata ba, sai ya nuna maka ƴan karama. Ai to menene dan kayi magana da yarinyar? Sai ya ga ba matsala kana magana da ita. Shi yasa ku ɗauki shamaki tsakanin mata da maza, kar ku yadda ku bari. Idan kana da gida ba kowa zaka bari ya shiga gidanka ba. Akwai sakarci da muke yi musamman mu Hausa Fulani, wai saboda wayannan kannanka ne, wayannan ƴaƴan kawo, kowa zai faɗo cikin gidanka, daga shi sai matarka su kadaita. Yana faruwa ko baya faruwa? Bala'i haramun ne, bai halatta ba. Kaninka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, in dai ya balaga bai cikin wayanda Allah ya ce su zauna da matarka su yi taɗi, bai ci. In matarka ta kwalliya bai halatta ga kwalliyarsa ba. Kaninka uwa ɗaya uba ɗaya, yayanka uwa ɗaya uba ɗaya bai halatta ba. Ya daga kuna rarraba ido kamar na zo da sabon karatu. Ku saurara, idan mace ta sha ado ta sha kwalliya a duniya, namiji guda 10 kare Allah ya da su ganta. Duk wanda ya ganta bai cikin wayannan mazajen guda 10, in ba za a ba an ɗauki hanyar tafiya wutar jahannama. Ana ran ma je ka cikin suratul Nur, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو بني إخوانهن
illa ma zahara minha wa yadribna bi khumurihinna wa la yubdina zinatahunna. Mu je da saura. Aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikwanihinna aw bani ikwatihinna aw bani akwatihinna aw nisa'ihinna
أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
aw ittabi'ina wa la yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allah
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
lakum Da Allah akwai kanin miji a cikin wayannan? Akwai kanin miji?
Amma yanzu mu wata shegantaka ake, har wasan kanin miji ake da shi. Wai kawai kawai kato yanzu na kokowa wai da matar yayin shi. Wai wasa ake, wai wasan kanin miji. Wai har wata waƙa ake, wasan kanin miji akwai daɗi idan ana nika ya hau baya. Yau ka hau bayan mata ta zan karya ma kafa da faskare kuwa. Yawancin ɓanna da ke faruwa daga wannan sakacin ne, sai a ce ai ba matsala, ai kaza ne, ai kaza ne, daga nan shikenan. Ko mata ka kaka bari daga ita sai direba suna yawo yana tuka matar ka, kaka da wannan. Abin da ya kawo matan manyan nan suka zama mazinata mafi yawo su kenan da yan bokon nan. Shi kullum yana wajen conference, ita kuma matarsa an bata mota da direba, duk inda za a je ita zai kai ta. Wai za su je su yi kwana 3 a Abuja, su yi kwana 2 a ina ne, an kwana da direba. Kai ka ɗauka direban motar kawai ke tuka, baka san bayan motar har mata yake haɗawa ya tuka gaba ɗaya ba. A tadarruj fil ibla, shedan yakan bi mataki mataki, step by step, idan yana so ya batar da kai. Ba wai lokaci ɗaya ne yake zo ya batar da kai ba. Hanya ta shidda da shedan yake bi ya halakar da al'umma, ya batar da al'umma, shine saddun anil haqq, tare da mutane daga gaskiya. Hanyar gaskiya sai ya tare, kawai sai kiɗi ma kai ya gigita kai, ya hana ka bi hanyar da ya kamata ka bi. Ya za ka gane wannan? Allah nan ma je ka cikin suratul arafi. Qala fa bima aghwaytani la'aqudanna lahum siratal mustaqim.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم سجدا ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Wala tajidu aktharahum shakirin. Bayan shedan ya halaka sai ya ce ya Ubangiji, saboda batar da ni da kai ɗin nan, la'aqudanna lahum siratal mustaqim, ni kuma duk inda hanyar kan madaidaiciya take, ni kuma sai na zauna a wurin na tare. Ka ji sharrin shedan. Sai za duk abu mai kyau da an yi magana shedan sai ce karkai. Kai Allah ka raba mu da bala'in shedan.